بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ina jin muna 19 ko 19 ga watan Rabi'un al-Akhir, shekarar musulunci 1441 hijiriya, wanda yana daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2019 miladiya. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sakkwato, inda muke karatu a cikin littattafanmu na aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Wani lokaci sai mu sauya mu karanci aqaidu ahlul bid'i wal ahwa. To yau karatunmu ya faɗo kan aqaidu Shi'a al-ithna ashariya, aƙidodin 'yan Shi'a, Shi'a 'yan 12, da yake su ne majoratin 'yan Shi'a a duniya. Hasali ma duk sun laƙumi saura, saboda ita Shi'a su ita ta dogara kan minahicci, sauran sun yi baro-baro sai an ka gama da su. Amma su ko saboda minahicci, musamman asasin taƙiyya, sai zan suka daɗe duniya suna yaudara al'umma. Haka suke kamar gunda a katako, haka suke kamar gunda. Allah ya tsare mu da su. Kuma yanzu mu yi tambaya ta ɗaya, tambaya ta biyu za mu shiga. Wannan zai nuna mana cewa za mu san wannan aƙida sosai, tun da tambaya wajen 200 da yan kai. To ta ɗaya mun kai yanzu. Allah kalli dai ka san inda an ka sa gaba. Amma abu guda nika son mu ambat mu ce a tambayar da ta gabata da amsar da ta gabata, mi'at main point, mi'at babban ɗigo wanda miya nuna muna Shi'a wani abu na guda ƙololo guda. Dama a kula, duk kowace bid'a haka ta kafara, abu guda na aka ɗan sa ɗigo, in an ka bar shi sai a yi ta laƙe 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 har ta kai lokacin da ba a iya keɓota. Babban aƙida Shi'a inda ta samu asali, al'imama. Wannan mun ittifaki. Imama, waye shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Daga wannan ta fara nau'i na siyasa, siyasanci ta fara siyasa, waye zai zama shugaba? To ita aƙida kwa. To amma kakka ɗauki shugabancin haka wadda ka ɗaukai kai very simple, za sauƙi. Duk aƙidar duniyar ta shiga ciki, duk cikin imama. Shi yasa kamun mu ɗan ci gaba, ɗan wani abu zan ƙara muna mu gane irin sharrin bidiya. In ka aza guda wajen ƙoƙarin kawa wannan ita wannan abin da ka aza ko bid'a nan ko mi ka sa mata suna, wajen ƙoƙarin ka kare ta, ka inganta ta, ka yadda a yi ta, to sai ka yi bidoyi da yawa. Haka yake kamar in ka yi ƙarya, sai ka koma wata ƙarya don ta yi kwabarin waccan ƙaryar. Ita ko sai ka koma ta uku ta ruhe ta biyu, ta koma ta huɗu ta ruhe ta uku, sai ka yi ta ƙarya, sai ka waye gari makareci. To haka yake ɗan bid'a ƙololo gudana. To imama tare da wada sun ka bata sifa, mu mun yadda Ali bin Abi Talib shugabana, shugabanmu na, muna sonai kamar yadda muka son sauran duk sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun yadda da shugabanci ne wannan da ya zo mataki na huɗu bayan Abubakar da Umar da Uthman, sannan shi. Mun yadda da wannan, mun yadda da cewa ɗaya na daga cikin aljanna, hasali ma shi an na huɗu cikin sahabbai kaza kaza, mun yadda da wannan. Amma siffar da sun ka ba imama, to ita ta a matsala na cewa da shar'in ka yadda da Ali Sai ka yi inkari, ka soke duk wani shugaba da ya yi kamunai. Sai ka yi inkari, ka la'anci, ka ƙi goyon bayan shugabancin Abubakar da Umar da Usmanu. Sai ka yarda da hakan, sai ka la'ance su, sai ka zage su, sannan sai ka yadda da wasu sifofi na Ali. Kamar in kaɗi nisa, barin jera wasu abubuwa guda 12 da muka yi farki tsakanin mu Ahlus sunna da ɗan Shi'a. Duk ɗan Shi'a da zaka magana da shi, kar ku je da nisa, kai ma propaganda, kai ma dabaru. Kana son ku tattauna ga waɗanda abubuwa guda 12, ba da su za mu yi a gurguje. Na ɗaya jigo dai shine al'imama, shugabanci. Wa ya kamata ya zan shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya tabbatar ma da wannan aqidat. Ɗaya ita jigo. Na biyu annabtaka, annubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya yarda da zama ne annabi, a wadda aka ba annabi sifa na cewa ma'asumi na, baya kure, kuma duk abin da ya faɗi haka ne daga Allah, kaza kaza, siffar nubuwa. Na uku, ku yi magana akan arisala, manzantaka. Ya yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle Allah aiko annabi kuma aikowa ta kare ta gaskiya, babu wani kure, babu magudi, kuma ya yarda da cewa annabi ya yi da manzancin. Uku ko? Na huɗu, alwahayu. Ku yi magana ka wahayi. Ana aiko manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi, wahayi ya ruhe bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, ko an ci gaba da yin wahayi? Wahayin manzo sallallahu alaihi wasallam sadda yake raye shi ɗaya an wahayi, ko ba manzo sallallahu alaihi wasallam ya kaure ya tahi daga wahayi, ana iya sa jan biro a yi mai underline a yi gyara, ko ana wani wanda ba manzon Allah ba wahayi daga annabi zuwa yau? Ku yi magana kan wahayi. Sannan ku yi magana kan Alƙur'ani sukutum. Alƙur'anin ga namu dole a bi shi, shi na aggare mu, babu wani. Dun shi aƙida ta akwai wani Ƙur'ani wanda yake yanzu 1 over ɗaya bisa uku gari wanga shi Ƙur'ani ɗaya bisa uku na an ɓoye biyu. Sannan a Alƙur'ani suna da wani Alƙur'ani khas wanda su ɗaya an gare shi, Mushafu Fatima. Sannan kuma dole ne wayo, bayan sun karyatar da wanga kuma suna da wani. Wannan namu wanda aga hannunmu babu wanda ya sai fassara su sai su, sai imammansu. Duk fassarar da duk an kai in ba imamin su ya fassara ba, bata yi ba. To ku yi magana akan Alkur'ani. Sannan abu na gaba, ku yi magana akan sunna. Mi aka ce ma sunna? Sunna magana ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam wadda sahabbai sun karwaito gare shi, su ko sahabbai suka idan ma tabi'ina, daga tabi'una zuwa atba'i tabi'ina har zuwa gare mu yanzu. Sun yadda da sunna. In sun kace su sunna, mi as sunna a wajen su? Muna nuna hadisin da ya inganta. Su gaba ɗaya ba su da ka'idar sunna a wannan a ma'anar definition da an gare mu. Saboda mi? Saboda gaba ɗaya su ka'idar farko, as-sahabatu kulluhum kuffarun irtaddu ba'da nabi. Duk sahabbai sun yi ridda bayan annabi, in ba uku ɗin nan ba ko huɗu, in ba shi Aliyu ba da ɗiyanai, sai Salmanul Farisi, sai Ammaru, ko da sai ka koma kiɗa ta Fatima radiyallahu anhum ajma'in. To in ba su ba, duk wanda ya rawaito magana ga annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ta, ba a karɓa tun da shi murtaddi na mushriki. Ko mu kuma muna da wannan ka'idar, muna karɓar labarin murtaddi. To inda muka samu farki, su gare su sahabbai murtaddai na, tambayi su mi as sunna, sunna wa aka biya, mi a ka'ida a riƙa sunna. Wannan shi an na nawa? Shi an na shida. Sannan ku yi magana akan ijma'i. Mu Ahlus sunna muna da ijma'i. Su kuma mi a ijma'i wajen su? Ka jiba hauka, su a ijma'i wajen su duk ijma'in da an kai in akwai sahabi ciki ya ɓaci. Ka ji hauka, duk ijma'in da an kai in dai sahabi na cikin ijma'in ya ɓaci. Yawan sahabbai cikin ijma'i yawan lalacewa ijma'i. Ku gane wannan. Kawai abin da suka so su karya, sahabbai sun yi ijma'i kan shugabancin Abubakar Siddiqu, kuma sun yi ijma'i ba? Sahabbai duka sun yarda da Abubakar Siddiqu shine shugaba. To sai suka su karya wannan ka'idat. Sahabbai duka waɗanda annan sun yi ijma'i kan shugabancin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sahabbai duka sun yi ijma'i kan shugabancin Uthman bin Affan, duk waɗanda a lokuta daban-daban ko? To su gare su duk ijma'in da sahabbai suka shiga ciki ne ya lalace, ba a ce mai ijma'i. A wajen su ijma'i, ijma'in imamman su sha ijma'i gare su.
An fahimci wannan? To ku yi magana akan ijma'i, ka ji nasu definition shi an naka ko me yasa. Sannan dungurungun ku zo ku yi magana kan sahabbai, mi an ra'ayi ne ko mi aqida ta ga sahabban manzon Allah gaba ɗayan su a huska ta gaba ɗaya, kan da ɗauki daban-daban guda guda a yi magana a ijma'i gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki dai ya ba su tiket ta shiga aljanna. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu. Ko kaga Allah ba su tiket ta shiga aljanna. To ka tambaye shi, shi sahabbai ni an ra'ayi ne ga sahabbai. Kakka ɓata lokaci, duka ɗaya daga cikin su kaga ya samu santsi, to shi na. Kuma addini wa duka sai an yi udkhulu fi silmi kafa. In ya ce ya yarda da number 1, number 2, number 3, number 4, 5, 6 har zuwa 10, ta ƙarshe ce bai yarda da wagga ba, duk ya yi bari fa, duk sun lalace. Dun duka haka suke dan ware suke, ba a wanware su, ɗaya da ɗaya tare suka tahiya. Abuna sai ka yarda duka sannan musuluncin kai ka yadda. Kamar ya ce ka yarda da Allah shi ya halicce ka, shi abin bauta, amma Muhammadu baka yarda da shi ba, to me an kai? Na bambanci ga da Kirista. Saboda haka duk abu guda sai ku yi magana akan sahabbai, sannan ku yi magana da akan Ahlul Baiti din. Ba yana ta kama Ahlul Baiti ba, suwa gari a Ahlul Baiti, mi a haƙƙin Ahlul Baiti? Ahlul Baiti wasu na yan tsiraru guda 12. Hasali ma zan ce Ahlul Baiti wasu mutane na guda huɗu. Ka dibi duk cikin zuriyar manzo sallallahu alaihi wasallam duka, kai hatta da zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam Ahlul Baiti sun yi 20, sun yi 30, 40, ko ba haka ba? Amma me yasa ya ɗaya bi Hassan ɗai yayi watsi da ɗiya ne? Ɗiyan Hassan babu cikin imami, cikin ɗiyan Hassan babu ko guda. Shi na da ko ɗiya ta sama 20 da yan kai, duk ya zube su. Me yasa da ya zo cikin ɗiyan Imamu Hussein, Hussein ɗin ya zaɓa shi ɗai, sannan da ɗan Husaini guda Zainul Abidin, saura duk ya bungule su? Me yasa? Me yasa cikin ɗiyan manzon Allah Fadima ɗaya ya riƙa ya bar saura? Sannan me yasa ya dawo cikin zuriya Husaini ɗin ya bi salsala daga Zainul Abidin, shi ɗan Ali ɗan Husaini, sai Muhammadu Baqiru, sai Ja'far Sadiku, sai Musa Al-Kazim, haka su ɗaya sila ne guda. Duk wanda ba su ba, akwai wanda gidansu shi a tsakiya, yana da yannai, yana da kannai, shi ɗaya an ka zaɓa shi ya imami. Shin wai mi a siffa ta zama cikin Ahlul Baiti? Mi a siffa? Sannan mi yasa ya zaɓa muna a ƙarshe ƙarshe wasu waɗanda ma ba su cikin kowa ga harkar ilimi? Ku yi haƙuri, hatta da cikin Ahlul Baiti akwai waɗanda sun ka gulbanta cikin karatu, suka gulbanta cikin ilimi. Me yasa aka watsi da su, aka ɗauko wasu waɗanda duniya bata zama da karatunsu ba? Ba sani ko kun gane. Kada in hita tsari kamar irin wanda Bature ya yi muna, da ya shigo, da ya yi mulkin mallaka, ya mi, da ya tashi, duk gidan sarauta in sarki ya rasu sai ya ɗauko wani bankashali. Kuna jin Hausat? Sai ya ɗauko wani bankashali mutum sai ya naɗa. Akwai mallamai, akwai masu ilimi, akwai masu riƙon addini a cikin gidan, duk ya hana musu ya ba wani. Me yasa suka haka nan? Kila ku fahimci abin da ka magana. To haka Shi'a ta yi cikin imammai. Duk da dai waɗanga imammai duka alhamdulillahi, in bancin na ƙarshe, duka sanannu na kuma an yarda da imanin su. Amma abin da muka cewa akwai wasu waɗanda sun kahi su, musamman na ƙarshe ƙarshen za ku ji su. A taƙaice Ahlul Baiti, shi magana da Ahlul Baiti. Sannan abu na takwas ko, sannan abu na tara, na 10, sannan a yi magana kan khilafa, shugabancin Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali, shekarar nan 30 baya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya da ita ko bai yarda da ita ba. Sannan a yi magana, wata babban magana, azwajin nabi, mi an ra'ayi ne ga matan annabi? Matan annabi shin ya aljanna na ko ba ya aljanna ba? Fasikai na, karuwai na, su sun ka shaƙi annabi ya da mutuwa, haka suka ce su fa. Wai sun ka shaƙi annabi, wasu sun ka annabi ɗurin magani don ya mutu, wai Hafsa da Aisha, da ya ƙi mutuwa sai sun ka shaƙe shi. To ya faɗa ma shin azwajin nabi mi zai ɗauka ga azwajin nabi? Anya anya mutum ya ci nasara ya taho duniya shi yi wanga aiki na shirya da dukowa, amma ya koma shi ɗai mata ne babu wadda ta tabbi shi ya tahe shiga aljanna shi da duk mata ne su yi wuta. Hankali ma na ɗauka wannan? Hankali na ɗauka wannan? To ka tambaye shi, ku tattauna kan matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba na kusa da na ƙarshe, na nawa? Na nawa? 11, 12. Yau dama 12 ne ka so in ce. Na 12, ku yi magana game da al'imamu Mahadi.
Imamu Mahadi, Mahadi wanga Mahadi, ku yi magana kan Mahadi. Wa an Mahadi? Me Mahadi? A hadisan Mahadi, to ku yi magana ga Mahadi. Ahlus sunna suna da hadisan Mahadi, sun san wa an Mahadi. To shi ko maɗan Shi'a, ku yi magana kan Mahadi. Waɗanga abubuwa 12 ko su at usulu, su an rukunnan Shi'a, wadda kasan kai gare kana da rukunnan musulunci guda biyar ko, to su an rukunnan Shi'a. Kuma cikin waɗanga kowane sai ka bauɗe ka zan ɗan Shi'a. In ka yadda da wada Qur'ani da sunna da sahabbai sun ka karanta a waɗanga abubuwa 12 da mun ka ambata, kai yadda, to su gare su baka zan ɗan Shi'a ba. Saboda haka sai ka saba. In ma baka yi karatu ba, ka'idar su ka diba mi Ahlus sunna sun ka ce game da waɗanda guda 12, kaza sun ka ce, to saba mai duk abin da sun ka ce. In Ahlus sunna sun ce Aisha da Hafsa da Wado matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aljanna ko ai, to ce yan wuta na, shikenan ka nan Shi'a. Sannan suka yarda da kai. Kila mun fahimta ko mu tattaro da fahimtar mu, mu aje ta wuri guda, mu san waɗanda su ne. Ka a yaudare mu ce muna Shi'a mazhaban Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya duk ɗai. Ka a ce muna haka nan. Muna da Shafi'iya da Hanbaliya da Hanafiya suna matsala ga waɗanga. Masha Allah, mu kiyaye, mu tsare wurin. In kana son ka wasa kan aƙidun Shi'a, ɗauki waɗanga 12 ka yi bincike game da su, ka san ra'ayin Shi'a a ciki, sannan ka san meye musulunci ya ce game da su. An fahimci wannan? Kamar yadda ambata cikin magana ta, musulunci gaba ɗaya aka shiga ta yi, ba a rabi da rabi. A kuskura, kakka kuskura wulakka ka sa ƙaiƙayi ga wani ɗaya daga cikin abin da Ƙur'ani da suna sun ka tabbatar daga cikin waɗannan, ka ce ai tunda ka yarda da saura shi kenan, wulakka. An fahimci wannan? To alhamdulillah, bari mu dawo sai mu fara tarihin Shi'a. Yanzu dai mun san gundarin baki imama ko ita ta jawo duk ƙoƙarin a yi kwabarin a imama, a yi mata filoli ta zanna don a zagi wasu, a yarda da wasu. Shi yasa dole ga al'umma sun ka zo ko yau in shugaban ƙasa ko wani mai faɗa a ji ya ga wata doka tana mai barazana, me ka sun a yi? Ba sai a yi ta amendment ba, a kai ta House a gyara ta. To su ma ƙoƙarin sun kaga wasu abubuwa daga cikin hukunce-hukunce suna da matsala, shi yasa ɗaya suka ɗauka Ƙur'ani su ce ko akwai gyara ko an yi kure, gyara Ƙur'ani suka don ya daidai da aƙidat. Kun fahimci haka? Eh, shi na kawai, ba wai wani abu an manuwa ba, aƙidar ta aka son a gyara ta samu gindin zama. Allah samu gani. Malam Jamuna, asalin Shi'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ عبد الرحمن ابن سعد الشافعي رحمه الله تعالى، حفظه الله تعالى: ما أصل نشأة المذهب الشيعي؟ القول الجواب.
Ai haka ne. A da yake malam ya yi ƙoƙari ya ba mu ƙaulin da sun ka dogara a kai ne. In an kai magana yaushe Shi'a ta fara, yaushe an ka fara jin Shi'a, to saɓani ƙauli wajen bakwai a ciki. Akwai ƙaulin da ka cewa faɗi ɗaya zan yi, Shi'a ta faru amma Annabi na raye. Su a cewar suwa kawai ku saurara ɗaya ku jiya, Shi'a ta rayu a manzon Allah na raye. Wai a ce wasu hasali ma shi manzon Allah shi ya yaɗa Shi'a. Hasali ma shi Annabi duk kafa kulan gaba ɗaya aikin da ya toyi shine kawai Shi'a toyi ranar ta kausiyar ta ya te. To a nan sun aza hadisai da yawa. Kun san kakkumance tatsuniyar Gadir Khum, ko ba haka ba? Ehe, na an kai wannan, an ka aza wata tatsuniya, wani labari dogo wanda kulluhu dukkan wannan labari ƙarya ta hishi alheri, ƙarya ta hishi alheri duk labarin, ko ba haka ba? To su haka sun kace wai duk aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho na kawai shi da aiki, wai protocol na ga Ali kawai, tuwaye ya gyara mu Ali wurin zama, ya faɗa muku to shugaba na nan tahe, to ya gama, to shi ya tahi. Akwai wanga ra'ayi. Kauli na biyu suka ce a Shi'a ya ta faru na immediately bayan Annabi ya rasu. Annabi bai magana Shi'a ba. Don abin da yasa in an kabi wanga kauli na cewa zamanin Annabi, in kai Ahlus sunna haki mai karatu, zamanin Annabi shi ya faɗa Shi'a, in kana da karatu to wala dan Shi'a ya ci ba ne, zai ci ba ne wurin ga zai ci ba ne. Dun kusan wani abu, kalimar Shi'a ba Qur'anance ba, lafazance ba ta taɓa hituwa bakin manzo sallallahu alaihi wasallam ba sai wuri biyu.
Kalimar Shi'a ba Shi'a wagga mai ma'anar ƙungiya ba, mai ma'anar mabiya, ba Shi'a istilahan ba, Shi'a lugatan. Ba sani ba ko akwai malaman Larabci. To ita kuma duk in ta hito cikin hadisan ga guda biyu, tsine mata yayi duka wurin biyun. Kun fahimci karatun? Tsine mata yayi. Ya siffanta Khawarijawa, ya ba su kalimar Shi'a, inda wannan da ya ce wallahi inna hadhihi qismatu ma udila biha, ma udila fiha wa ma urida biha wajhullahi. Annabi nan Shi'a ta hito baki ne da wani ƙoƙari ya kashe shi, cewa ka kashe shi. Wannan cikin zuriya te akwai wasu Shi'a mabiya ne, min shi'atihi, akwai waɗanda za su bayyana, za ku rena karatunsu in sun kaji na, in kun kaji na, za ku rena karatunku in kun kaji nasu, za ku kan kusa hadisin tsinewa annabi yayi. Saboda kaga in kana da ilimi ma nan dan Shi'a bai koyar da koyi wannan tattaunawa. Kauli na biyu shine kaulin annabi na rasuwa, to shi na an muharin Shi'a, wai sadda annabi ya rasu to dole akwai shugaba wanda zai mai, to Ali, to nan ta fara bayyana in ji wasu. Saboda haka Shi'a ita asali na biyu. Kauli na uku sun kace a'a, Shi'a ta bayyana lokacin Uthmanu, lokacin Ali, lokacin manzon Allah ya rasu, an dai an samu matsala, amma sun yi kangamat, sun wuce makiɗi da rawa, sun riga mallam masallaci, sun aza a ce wasu magana su tani kai kaitowa, sun aza Abubakar da Umar, to mun ka ƙyale su, mun ka ba su da Allah. Sannan sun ka aza Usmanu, mun ka ba su da Allah. To inda rigimar take lokacin da an ka kashe Usmanu, to nan sun ka ce Shi'a ta bayyana, nan ta bayyana. Kun fahimci wani kauli? Kauli na huɗu, Shi'a ta bayyana zamanin Ali bin Abi Talib na da rai, shi ya kafa Shi'a da kanta, officially shi ya kafa ta, jama'a teta ya kafa. Kun gane wannan? Akwai wanga kauli cikin duka. Na biyat sun ka ce a'a, Shi'a ta kahuna lokacin yaƙin Siffin. Siffin ɗaya daga cikin manya-manya kuka, akwai waƙa'atul Jamal, sannan waƙa'atul Siffin. Waƙa'atul Jamal wanda ya faru tsakanin da jama'a Ali bin Abi Talibin da jama'a Aisha radiyallahu anhuma, ta hanyar minahikai sun ka shiga ciki, su bugi sa su bugi taiki, sun ka hada su hada, su ka kiɗi su ka rawa, su yan Shi'at. Sai an ka kacame, an ka rasa wa aka hada, wa ka hada, wa ka bugu, wa ka mai da martani, an ka yakuce. In ka tsaye da mutum kacce wai don mi kai ya kai, bai sani ba, shi bai sani ba, shi bai sani ba. To haka waqa'atul Jamal, saboda Aisha tana bisa raƙumi lokacin da wani abu ya faru, sai an ka ce waqa'atul Jamal. To bayan ta sai an kai Siffin, ita ku tsakanin Ali radiyallahu an da jama'at Muawiya radiyallahu an. Ita ma wannan haka ta faru, ba a san dalili ba, mina haka sun ka hada ta, an ka caɓe wuri, an ka rasa na ƙwarai, kai jin ka kai ana saran ka, kaga dole ka mai da martani. To haka, to bayan wannan shi na tonan Shi'a ta fara bayyana a wani ƙauli, wasu ka ja daga sun ka ce su an magoya bayan Ali, sai sun kwato mai haƙƙi ne. Wannan shi a ƙauli na biyar ko? Ƙauli na shida, Shi'a ta bayyana lokacin da aka kashe Imamu Hussein. Imamu Hussein, lokacin da aka kashe Imamu Hussein a shekara ta 60 bayan hijira ko? Za mu kai ga labarin, za mu kai ga tarihin yanzu in za mu kambata. Ma'ana dai bayan an gama Ali ya rasu, an ba Hassan radiyallahu an, ya yi wata 6, ya yi step down, ya ja ya yi mubaya ga Muawiya. Baya ga haka ne Muawiya sai dai shekara 20, kaga 20 ka hada da 30 nawa kenan? 50 ko? Sannan ka hada da 10 na zaman manzo sallallahu alaihi a Madina kan da ya rasu, 10 na annabi a Madina, 30 na Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali, da cikinsu akwai wata 6 na Husaini. 30 ga 10 ba 40 ba, plus 20 wanda Muawiya yana yardadde a duniya gaba ɗaya na khalifa, ba 60 ba. To lokacin nan bayan rasuwa ta shi Muawiya radiyallahu anhu, an ka haɗa ɗani Yazidu, to ɗan rigima ta ɗan ɓarke, ko ba haka ba? Yan Shi'a daina suka yaudari Husaini na cewa an yi ma walakanci, an ci mutuncin ka, an yi mi hito ka ban Ka ban Makka ka taho nan, mu baka mafaka kuma mu kare ka, kuma za mu kwato ma kaza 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 kaza. Wannan tasowar da ya daga can zuwa ya tafi Iraki inda sun ka gayyatai, tsakiya hanya a wani wuri da aka ce ma Karbala ko Karabulla ko Karbala, to za karanta shi daban-daban, an yi cewa Karbala, mutane sun yi ganin haka nan. To nan aka kashe shi. To shekaran nan to suka ce shi na amu buruzu Shi'a, shekarar da Shi'a ta kunnu kai rasmiyan, ta zanga ta yanzu mai cin gashin kanta. Kila an fahimta. To wannan kusan shine kauli na nawa? Kauli na shida. Akwai wani kauli da na ambata muku shekaran jiya, su ma sun ba ne saboda kwakwaɗe mahaukaci na, sun gane haka nan. Suka ce Annabi Adamu shi ma ɗan Shi'a na. To ka san ko faɗi wanga haukaci. Tun shi ma Annabi Adamu duk shi'atta. Yawwa, to ala kulli halin kaga baka kan ma ka sashi don bai sauraruwa. To waɗanda shidda ko? To amma wato ƙungiya ta ɓata, ko wace iri ta, komi girman ɓatar da ƙarancin ɓatar, tana da wuya ka haddade mata tarihi. Don mi? Duk ƙungiyar ɓata secretly ta farawa, ɓoye ta farawa, sai ta tabbatar da ta ɗanyi ƙarfi ta fara bayyana. To sadda ta fara ɓoye ɗin abba a sani ba, kawai fitar ta an ka sani. To kuma ba shi a tarihin haihuwarta ba, ba shi a tarihin bayan ta yi ƙarfi na ta ji tana iya hitowa, ko ba haka ba? Ko tana iya hitowa ko an ka hitar da ita. Ita harkar gaskiya ita aka declaring, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya rana ran nan da an ka aiko shi ya hau dutsen Bani Qubais ya ce ku tattaro kowa ya zo a jiya, ko ba haka ba? To kaga shi wannan bayyane yake, ita gaskiya bayyane take, fasda' bima tu'mar wa a'rid anil jahilin. Amma ita duk abin da na minahicci na bata ɓoye ka farawa. Yanzu misali in muka tambayi nan Najeriya, da Allah ya shi Boko Haram ta fara, sai dai ka ce yaushe ta bayyana. An gane tambayar? Ba yaushe an ka fara kafa ta, yaushe ta bayyana. Baka san iyakan mete-mete da kus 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 da an kai ta yi kan da ta bayyana ba. An fahimci wannan? To amma in yanzu ita ƙungiya ta ƙwarai, kamar yanzu misali ta Ahlus, ƙungiyar Ahlus Sunna, ƙungiyar Izala, kana ibada da dan da an kai ta. Mitin din farko ma sai da an gayyace kowa a to za a haɗa ƙungiya wadda ke ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Kila in ka tambayi Malam Musa zai faɗa ma, ko ba haka ba? Tsahin Izala ko? Yawwa, ka san mu yan yaran Izala na, amma waɗannan tsahin Izala ka san to haka nan. To amma ta mugunta ka san ba a faɗin ta. To shi yasa malamai suka ta saɓani. Duk waɗanda kauluka da muka faɗa muku guda shida danga za ku same su a cikin littattafan hatta da Ahlus Sunna, malaman tarihi irin su Dabari, irin su Zahabi, irin su Ibnu Kathirin, kowa ya ɗauki wani kauli da ya ji da shi. Amma abin za ka ganewa, Shi'a mugunya aƙida ta ba sadda an kaji ta ba nan ta fara ba, ƙarhi ta yi ta ji tana iya bayyana san ta bayyano. An fahimci wannan? Mun fahimci wannan. To shi ta fara. To in kana son ka bi diddiki, bari ba ku wata ƙa'ida wadda malaman ta suna amfani da ita. Boko Haram, kun san mun ce ba san ta fara ba ko? Amma an san shugaban Boko Haram nan Najeriya? Amsa i. A ko ba ku san shi ba? An san shi ko ba san shi ba? Muhammadu Yusuf ko? Ka san sadda ba a haihe ba ko ba san sadda ba a haihe ba? Ka san sadda ba a haihe ba. To ba ta bayyana ba sadda ba a haihe ba ko? Iyakar dududu in dai Boko Haram ta Muhammadu Yusuf ta kamun bayan haihuwa ta an kai ta, ko ba haka ba? To kawai ka nemo tarihin haihuwar Muhammadu Yusuf, ko ba haka ba? In ka nemo tarihin haihuwa ta, ka nemo tarihin balaga ta. To da sadda ya balaga, auna nan ta fara, nan ta fara. Don nan da nan maguɗe yake jahilcin da ya fara har ya karɓi wannan da a ɓarnat nan ta fara, nan jahilcin ya fara. Digon farko wanda ya fara sa mai ra'ayi ko baka san shi ba, sannan dai ya sannan daina before wannan, kamun wannan date babu Boko Haram. Ba sani ko kun gane wannan. Shine a tsarin Ahlus Sunna ko malaman tarihi, shi yasa aka kula da haihuwa da mutuwa na rawi. An gane? Na rawi.
Misali ka ce daular Sheikh Usman bin Fodiyo shi ta fara. To Allah kalli ko ta yiwu sai a ce wa ƙawata a ce Sheikh Usman bin Fodiyo, sai a ce shi an kaya, sai ka waje tarihin haihuwa ta aya shi dubu ɗaya da dubu karni na goma sha bakwai da hamsin, 1754 ko dubu ɗaya na miladiya, 1754 an ka hai, kuma ya rasu 1817, 1817. To kaga inda daular Usmaniya muka magana, kamun wannan date haihuwa ta da mutuwa ta babu daular Usmaniya. Kila an fahimta. To yanzu tun da haka na mun gano wani abu za mu yi, sai mu ce to mun gane. Yanzu in muna son mu ce Shi'a sai ta bayyana, tambaya za ka yi, wa kafa Shi'a? In ka san wanda kafa ta, kana son sa ta fara, shikenan ka san date. To Shi'a, saurara ka jiya, shi yasa mallam ya ce almuhaqqiquna, ta haƙiƙi kenan, ka bi diddikin karatu duk ka kai analysis. To wanda ya kafa Shi'a dan bakan mace kafa ta, Ibnu Sauda, haka suka ce mai Ibnu Sauda ko ka ce mai Ibnu Saba'in. Ya samu suna ne Abdullahi, amma Abdullahi kan dai kawai dai Abdullahi lugatan dai ko ba Abdullahi istilahan ba. Eh, wancan Abdullahi irin wancan wanda ko shi dan Abdullahi na, ma'ana ba Allah tunda Allah ya yi shi, ko ba haka ba? Eh, to Saba'u, Ibnu Saba shi ya kafa ta. Shi yasa yanzu na baku bayani ko da ya ja babu tambaya aka maka Allah karanta muna.
ما أصل نشأة المذهب الشيعي؟ الجواب: القول الراجح لدى المحققين أن الذي غرسه وأظهره عبد الله بن سبأ اليهودي، بل وهذا ما اعترف به كتب المذهب الشيعي نفسها، فقد نصت على أن ابن سبأ اليهودي هو أول من أشهر القول بإمامة علي رضي الله عنه، وهذه عقيدة النص على علي بالإمامة، وهي أساس التشيع. وكما قالت بأنه أول من أظهر الطعن في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم، وهو أول من أظهر القول بالرجعة، وقال وهو أول من أظهر القول بالرجعة وقال بألوهية علي رضي الله عنه إلى آخره.
Ma asalu nash'ati madhhab al-madhhab shi'i, mi asalin bubbugowat ko haihuwat aqida Shi'a? Alqaulur rajihu, zance rinjayayye, tunda mun faɗa ma akwai shida can ko, to ga na ƙwaran. Duk waɗancan sun yi shi na dai kawai suna ɗaukar ɗumumuwan mutane, duk da akwai manyan malamai da sun kawaɗi haka nan, amma duk aje shi, ga ƙauli rajihi. Ƙaulun rajihu ladal muhaqqiqin, ga masu biyar diddiki, masu bin ingancin labarai, annal ladhi garasahu, wanda ya dashe garasa, wanda ya dasa Shi'a, wa azharahu, ya bayyana da shi, ya bashi ruwa har ya girma ya ice, huwa Abdullahi ibn Saba'i, shine Abdullahi dan Saba al-Yahudi, ba Yahude na, ba Yahude na. Shi yasa an ka ce ma shi a Yahudanci na kakkai musu, su ma kuma sun yadda, su ma sun yadda fa. Da baya da ta ba su ruwa na aka son a yi ta ture ta. Amma zan baka wani hujja, dan wani abu da duk wanda ya ma musun haka ya ce ba Yahuda sun haka wata ba, akwai wani lakani wanda dan shi aka ba shi ka gama da shi. Amma mu ida labarin Abdullahi ibn Saba al-Yahudi shi ya ƙawata, ba Ahlus Sunna wai dai sun kawai haka ba. Wa hadha ma i'tarafat bihi kutubul madhhab shi'i nafsuha. Wannan shine abin da littafan aqida yan Shi'a su kansu littafan shi sun ka faɗi, babu wanda ya faɗi wai a madadinsu, su sun ka faɗi haka, shine amma dugunsu shine shugaban shi ya ƙawata. Faqad nassat, duk littafan nan sun ba da nassi, ba sharhi ba, su a ƙashin baki akan mi? Ala anna ibna Saba'in, akan cewa wannan Ibnu Saba al-Yahudiyya, wannan ba Yahude, huwa awwalu man ashhara al-qawla, shi a farkon wanda ya kware magana, a shahara kwarewa, ya budewa, ya buɗe zance bi imamata Ali, da cewa Ali shine imami.
Kakka ɗauki kalimar imama da sauƙi fa, kakka ɗauki da sauƙi, sai ka yarda da abu biyu cikin imama ko uku. Duk abin da ya yi masumi na bai kure, duk wanda ya gabatai babu shi, hukunci ne, shugabanci ne, sokakke na. Sannan ba an ce ya mutu ba, suka wai an ce ba ni na ce ba ni na da ya mutu, an ce ya mutu ko su can suka ce haka, kun ce ya mutu, eh, ku Ahlus sunna, eh, ya mutu lalle, to zai dawo. Sai ka yarda da aqidar raja'a. Saurara ka jiya, saurara ka jiya. To shi ya fara tona asiri ko ya fara bayan da wani kauli da cewa Ali shine imami. Wa hadhihi aqidatun nassi ala Ali fil imama. To wannan ita ce aqidat wadda ta kawa cewa Ali tabba ta nassantar da Ali shine shugaba. A saurara. To ita aqidat imama, imamatu Ali, wa hiya asasu tashayyu, shine asali, shine asasi, ko in ce da Hausa harsashe. Kusan harsashen gina ko? Wannan yan kai foundation wanda aka fara azawa kan da duk aza komi sama gare ko? To wannan shi a harsashe na kafa Shi'a, imamatu Ali, ita shi da farko. Shi yasa i ƙoƙari tun farko ka zabace ta tun nan ka a tahi nesa. In ka ce ka yadda jadalan, bari na yadda mu ci gaba, to in baka da karatun bashe ka zai. To ita asali, an gane wannan. Wa kama qalat, kuma kamar yadda aqida take ta faɗa, bi an wa kamar yadda littafan sun ka faɗa littafan, bi annahu awwalu man azhara ta'ana. Kun ji ba? Abdullahi ibn Sabai al-Yahudi shi a farko wanda ya hurta suka, zagi fi ashara Rasulillah, ga sarkan manzon Allah, wanda ya fara suka sahabban sarkunan manzon Allah, ga sunan Abi Bakr wa Umar wa Uthman, ko ba haɗu kuɗin gaba? To shi a farko. Ashe kaga zagin Abubakar da Umar da Uthman, farkon wanda ya fara bai hude na. Kaga ba mamaki don bai hude ya zagi Abubakar da Umar da Uthman. Mamaki kai da kace ka yarda da annabi din, ka yarda da komi na annabi din, kuma ka zage su, shi an mamaki. Shi da bai hude bai azaga kai ba. An fahimta? Sarkunan manzon Allah na duka ai kun sani ko? Tunda Abubakar da Umar ya sun ka ba manzon sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi ko Uthman annabi ya bashi har biyu. Ai mun san da wannan ko? Ruqayya da wa? Da Ummu Kulthum. To shi a farko. Kaga dama haka take. Ko aqidan Ahlus sunna ta kware haka take. A tabbatar a soke wadda ba ita ba. To shi sai aqidar shi sai ta tabbatar da Ali, ta soke duk wanda ba shi ba. Duk wanda ba Ali ba ta yi condemning ne. Shi yasa Ibn Taymiyya ka ce in shi ya ce ma ka yadda da Ali bin Abi Talib, sai ka ce na yadda da shi amma ba irin taku yadda ba. Na yadda da Ali amma ba irin taku yadda ba. Mu ci gaba. Wa huwa awwalu man azhara al-qawla, kaji ba? Shi a farkon wanda ya bayyanar da huruci bin raja'a, na cewa Ali zai dawo. Raja'a, Ali zai dawo, shi an raja'a. Wa raja'a ɗin nan wa farko ku gane shi yasa bid'a bala'i ta. Farko Ali da yanka ba ita. Shi yasa an ka malamai masu ba su kula da ita ba, sun san haukata. Amma rashin karatunta da mai da martani sai ta hada da duk sauran zuriyoyi ne. Ko ba haka ba? Kyale ta sai ta sa hada jahilan yan Shi'a nan kirikiri Zakzaky da yana wa waɗanda suka ce ma shuhada'u. Akwai wata rana yau ma shuhada ya ba su bishara su yi hankuri, ɗiyansu da aka kashe za su dawo. Ba sani ba ko kun ji wanga? Ni da na ji za su dawo har su yi aure su hayayyafa. Aƙidar raja'ata. To shi da yake Zakzaky jahili na kuma bai iya larabcin ba, ga Ali suka bar wannan, ga Ali. To shi ko ba mu san nassin da aka gare na buɗa ta har kowa ya shigo, har da ɗan Najeriya ya shigo. Dun ga da Shi'a, shi sa shi kamar wadda Hamza Kaduna ka cewa da Sale, waɗanda duk 'yan Shi'a na suka ce Zakzaky matsala ya kawo musu a Shi'a. Saboda matsala bai karanci Shi'a ba, sai zo yana yaɗa ta, sai kama kawo abubuwan da ko a Shi'a babu su. Duk wancan na Kano cewa ya tattaki daga jihohi zuwa Zaria babu shi a Shi'a, ko a Shi'a bid'a ta.
Babu shi, ce su babu shi, ba a san tattaki ba. Ya ce gashi ya kawo musu matsala saboda tattaki ya sa an kashe mutane. Ka'ida guda ga sun ce akwai tattaki cikin mazhabin Shi'a, amma ina aka tattaki? Kewayen Najaf, inda aka kashe Ali, inda kabarin Ali yake, ka yi tattaki. In za ka shiga garin, ka shiga babu takalmi, ka da kawo shi a shi'ancin. To amma ce tattake ta Zaria. Kaga abin nan kamar irin jahilcin gana na yan ɗariku su yi Ka'aba wani gari. Kun gane ai? Idan to Allah, ina aka Ka'aba? Shi asali Ka'aba mutane kan abisu. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Sai wani ya zo, ina ka ce ma ƙauyen inda an kai Ka'aba? A ƙauyen da nika magana. Ba ce ta ba, ina can na take Cota. Cota. Sai zo Cota ya Ka'aba. Gaga duk wanda da jin haka ka san an samu tabuwa. Don shi yasa ku gane, to da duk an ka dan kakkare na bid'a, komi zama kankanuwarta, da an ƙyale ta, faɗi ta ka faɗa, faɗi ta ka faɗawa, sai wanda bai san asalinta ba sai ya zo shi ban kaura shi ƙara buɗewa. Ku tuna kissat Waddu da Suwa'u da Yaghuthu da Ya'uqu da Nasru. Ku diba kissat da sun ka mutu, baban Allah na ba mi shi dan ya ce ma waɗanda araye, ai ku dan mutum mutum yan hotuna kuna dan tuna suna kuna tuna ko ai kun tuna, ai kuna dan ganin su, kuna dan tuna ƙarfin imanin su, sai su sa muku sai su dan yi stimulating din jikin ku, ku dan samu dan karsashi da duk kun ka ga To haka sun kai yau da gobe da gobe da an kai nisa, daga nan yadda musu ya ce ku kun ga mahaukatan banza. To waɗanga ce muku an kai an kakkafa su don shikenan ku ta ganin su kun suna kallo don ɗaya kuna mahaukata, su aka bauta ma. To haka bid'a a fahimta. Ina take? Ko Kaulaha an kai wannan Ka'aba? Eh, oke, Kaulaha. To wani mafi sanin harkar ɗariku ya ce gyara, don na ji ma yana cewa a bari ya gyara, don saboda kan wasu su ɗauki ka aika ko su ba su san ma abin ba, kar su ɗauki ba mu san inda take ba. Ya ce a faɗi, ya ce ba Cota ba, Kaulaha take. Wala Allah saka mata alheri don ga ƙoƙari naka. Kaulaha take. To kaga kila an fahimci wannan. To cewa Ali zai dawo, shi wannan aƙida ya Shi'a ta aƙida ta haihuwa mai uwa da uba cikin Shi'a, wahaiheta Ibnu Saba al-Yahudi. Kakkumanta wannan a tatsuniya gatan gatan aƙida Indiyawa ta, kun san da wannan? Aƙida Indiya suna da wani abu suka ce mai rebirth, sake haihuwa. Idan wani abu wanda ba sabon ba ya same ka, to kana iya ka mutu, amma sai wata rana can bayan shekaru miliyoyi a koma haihuwarka, the same thing kai na din, amma kana can wata ƙasa. Rebirth muna ce masa da Larabci tanasukhul arwah ko in tanasukh, a mutu a dawo, a mutu a dawo, a mutu a dawo. To su ga Shi'a sun aje ta ga Ali. Ce madan Shi'a ya da daraja, ya da Ali ne dawa. In ya ce i, kaga ya haito ko? In ya ce a, to faɗa mai imammai ne duk sun yadda da ita, duk sun yadda da duk imammai ne. Mu ci gaba kakkan lokaci ya kure muna. Abu na uku, Ali shi ya imami na ɗaya ko na biyu? Sannan Ali ya mutu an ka ce, amma su sun ce zai dawo ko? Kai na huɗu, na biyu he na uku bara kara ma. Wa qala bi uluhiyyati Ali radiyallahu anhu, ya ce ka Ali ma Allah na, uluhiyya, uluhiyyati Ali ma Allah na. Kun gani ko? Akarauka Allah, karanta.
قال علامتهم الحسن النوبختي السبئية.
Annubakhti.
قال علامتهم الحسن النوبختي: السبئية أصحاب عبد الله بن سبأ، وكان ممن أظهر الطعن على أبي بكر وعمر وعثمان والصحابة وتبرأ منهم، وقال إن عليا أمره بذلك، فأخذه علي فسأله عن قوله هذا فأقر به، فأمر بقتله، إلى أن قال: وحكى جماعة من أهل العلم. نعم.
Na'am. Qala allamatuhum, babban malamin su, madogarar su a ilimi a karatu shine Alhasanu Sunansa Alhassan ibn Musa Annubakhti, tun karni na uku an kai shi, da ɗaɗɗaya na fa karni na uku. To shi ya ce as-saba'iyya, kana tambaya aqida saba'iyya, saba'awa ashabu Abdullahi ibn Saba, su ne almajiran Abdullahi ibn Saba. To wa Abdullahi ibn Saba ɗin ya ce wa kana mimman azhara ta'ana, shi Abdullahi ibn Saba yana cikin wanda suka bayyana da suka ala Abi Bakrin wa Umar wa Uthmana was sahaba. Yana suka waɗanga Abubakar da Umar da Usman a matsayin su manya manya, kaga su an ka faɗi sunan su, kai was sahabati, da sahabbai gaba ɗaya. Wata barra'a minhu, shi ya raba gari da su, babu shi babu su, ya barra da su. Wa qala, shi Annubakhati din ga ya ce inna Aliyan, Ali ibn Abi Talib da ya ji wannan radiyallahu alaihi salamu, amarahu bi wa qala he, shi Annubakhati din, shi Ibn Saba da ya faɗi yalla an ci Abubakar da Umar da Uthman yadda sahabbai, wai ya ce inna Aliyan amarahu bi zalika, wa Ali ya ce hakan, Ali ba shi umarni. Irin magana wanda ka magana a yawon wani shugaba ko a yami, ko ba haka ba, a cewa tefa da Ali ya ji haka, fa akhadahu Ali, Ali ya kama shi, fasa'alahu an qawli hadha, ya tambayi missa ya ce shi ya faɗi haka, ya ce shi ya faɗi. Fa aqarra bi, ya tabbatar da shi ya faɗi. Fa amara bi qatli, sai ba da umarni a kashe shi. Ali ba sai ba da umarni a kashe shi. Amma an kasai ba kasai ba, da Ali ya ba da umarni sa ku ji tsoron bid'a, sannan ku kiyaye da belief. Idan mutum ya yarda da abu, to haɗari ga abin. Ali ya ba da shi, ya ce a ba shi tuba kwana 3, ko ta yaya ko ta yaya, hannun 'yan shiyatta an ka ba shi mutane ne na Ali an ce amana ce Ali bin Abi Talibin. Tunda dai mai haika sun ka wahal da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su wahalsuwa, ba su wahalsuwa. Sun yi ƙoƙari sun zama very close da Ali bin Abi Talib. Ya ba da shi a tubar da shi kwana 3. To ban cewa sun ka sakai, sai in ce sun ka bari ya kucce, bari sun ka ya kucce, ban ce sun sakai ba, da sun ka bari ya kucce, shikenan kuma ta yi shi an matsalar da an ka samu da yake haka Allah ya nufa. Su ko sauran mabiyanai kai rabu da aƙida in ta zauna, aka kira su su tuba, suka ce wallahi ta gaskiya sai an kira musu Ibn Saba, in ya to ya ce ƙarya ta su yadda, ba su yadda da duk sahabbai fa, ha Ali ne ba su, suna ce mai shi Allah ba, ya ce ba ni Allah ba, ku bari kai in kashe ku, wallahi ba mu yadda kai Allah, kuma ku bari, ba su bari sai in shi Ibn Saba ya to ya ce musu ba a shi Allah ba su bari, sannan suka bari. Kan haka Ali ya ta kashe su, ya ta kashe su. Ali da ya hasala, to Allah kahiri mushriki dan ridda mi Allah mi hukunci ne, saboda haka ya ce hasa wuta ai ta kada su wuta, da Aliyu ya musu azaba da wuta. Duk sahabbai sun yadda a kashe su, azabat din ita an kai saɓani, misali ya kashe su, abin da ba su yadda ba sahabbai musamman Abdullahi bin Abbasin, ba a kashi da wuta, la yu'adhibu bin nari illa rabbun nari, ba a kashi da wuta, a kashe su amma da takobi ko da wata hanya, amma ka a ƙone shi. Sai ku Ali ya hasala. Kuma ko kai kanka ka san in dai kana da imani, wani ya ce ma Allah ba wani abu ya so kai ka so ya halaka. To Allah ko annabi ya ce ma kana da kai, ko shi Usman ce ka shi Usmanu, ka san baka yadda, don ko ka yadda jikoki ne ba su bari, ko ba haka ba? Yawwa, ko ka yadda ba su bari. Eh, tun daga wanda ya ce maka ne ni sunan ka dan talaka, ya ce Adogo, sun ka ce ƙaryar ka dan talaka. Adamu ya ce Adamu shin ko mina na? Eh, sunan ka Ado. To ala kulli halin, to haka suka yi, sai Ali ya ta kashe su. Amma ina da in abu ya zanna, shi saka kai mamakin yan Boko Haram su ba da kansu a ta kashe, aƙidar ta zauna. Babban mataki kawai karatu aka goge ta, a muddin baka cire mutum aƙidar ba wala Allah samu gani.
Fa amara bi qatli, sai Ali ya ba da umarni a kashe shi. Kakka ba nan labari ya tsaya ba, ba a kashe shi ba, gudu yayi. An ban ce saki ne sun kai ba. To, ci gaba.
إلى أن قال: وحكى جماعة من أهل العلم من أصحاب علي عليه السلام أن عبد الله بن سبأ كان يهوديا فأسلم ووالى عليا عليه السلام، وكان يقول وهو على يهوديته في يوشع بن نون بعد موسى عليه السلام بهذه المقالة، فقال في إسلامه بعد وفاة النبي صلى الله عليه وآله في علي عليه السلام بمثل ذلك، وهو أول من شهر القول بفرض إمامة علي عليه السلام، وأظهر البراءة من أعدائه، وكاشف مخالفيه وأكفرهم. فمن هناك قال من خالف الشيعة: إن أصل التشيع والرفض مأخوذ من اليهودية.
ثم
ثم ذكر شيخ شيوخ المذهب الشيعي سعد القمي موقف ابن سبأ اليهودي حينما بلغه موت علي رضي الله عنه، حيث ادعى أنه لم يمت، وقال برجعته وغلا فيه.
Wannan da magana da muka faɗi, in kuka diba akwai footnote, akwai number. In kuka diba kasa, Firaqu Shi'a, littafi na insha Allah waɗanga littattafan sai mun zo da su a gani, suna nan kasuwa ana sai suwa, wasu ana samun su, wasu kuma kila sun ɓoye abin su. Firaqu Shi'a ba shi Annubakhati yayi shi. To malai ya ci gaba da ɗobo magana shi Annubakhati, ya ce ila an ƙala, har shi wannan Alhassan bin Musa Annubakhati har ya kai inda ya ce wa haka jama'atun, wasu jama'a, min ahalil ilmi, masu ilimi. Dan shi naka magana ya ce masu ilimi, kasan wanda dawa yake wa da kansu yake wa, ba da ku ba. Kasance musu kai ahlu sunna amawa, gama gari. In ka ji suna cewa gama gari, amawa, ya ku bayi, jahilai, karkatattu, duk shi'a suka nuhi. To amma su shi'a ahlu sunna suka nuhi. To amma in ka ji suna cewa ahalul ilmi, ajillau, ashuyuhu, nasu suka nuhi ba. Yawwa, dan shi'a ka magana. Wa haka jama'atun min ahalil ilmi, ya ce jama'a da yawa masu ilimi sun hikaito, min ashabi Ali, daga cikin mutanen Ali radiyallahu alaihi salam, sun hikaito anna Abdullahi ibn Saba'in, Abdullahi ibn Saba'in ɗin nan kana yahudiyan fa aslama, ba yahude na yin musulunta, haka sun kace. Amma ahlus sunna, ba yahude na ya musulunta, masha Allah, ba musulunta yayi ba, yana nan kan yahudanci ne, yana nan kan yahudanci ne, ya shigo na yawa musulunci illa shi ɗaina, kamar wadda Bulus ya shigo Christianity yawa Bible kashi. Bulus shi na kawai ya lalata, bai ko Isa bai gani ba. To hakan shi ma Ibn Sabai ai bai ko ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To shi ba aslama ba, amma su yanzu su ka magana, su gare su ya musulunta, kuma ya unhwane su, ya musulunta, ya faɗa musu gaskiya, ya shirya su, ko ba haka ba? Ya shirya sun gane gaskiya, da ba haka ba da sun bace. Ku gane maganar. Sai musulunta. Wa wala Aliya, ya so Ali, yan musulunta ya so Ali. To kaga in ku ya musulunta, mi an sun Ali shi dai, shi dai. Ha Annabi Muhammadu ba a ce so Annabi ba, Ali so. To ku kiyaye. Wa kana yaqulu, to ga aqida ta, yana cewa wa huwa can farko fa ya kasance yana cewa huwa ala yahudiyati, sadda yana ba yahude, fi Yusha'u bin Nunin, game da Yusha'u dan Nuni, yana faɗa ba da Musa ba, Musa wuce, to yana faɗa mu Yusha'u dan Nuni bi hadhihi al maqala, irin wagga magana da ya faɗa ma Ali. Ba mun ce ya zamanin da Yusha'u ba, ku kula da maganar. Kuna da kissat Annabi Musa alaihi salam da shi da Khidir. Sawan ka ce mai annabi ko ka ce mai annabi ba, akwai kaulani da shi da Khidir alaihi salam. Ko abin da nika son mu ce a cikin kissat, an ka ce wa idh qala Musa li fatahu, fatahu suna ne shi na Yusha'u ibn Nunin. A kula sosai, wannan Tabbas na ba kure na ba. Yusha'u bin Nunin, nassosan hadisi sun fassara wannan cewa shi na Yusha'u bin Nunin. Yusha'u bin Nunin ɗin nan daga cikin, ba annabi na, annabi na ko annabi na, daga cikin mu'ujizoji na ma Allah ya tsaidan mai da rana dun yayi jihadi. Kun gane Hausat? Ma'ana Allah ba shi umarni ya ci gari kamun rana ta hwaɗi. Kamun rana ta hwaɗi ka yi sauri ka tadda garin. Bai shiga garin ba ga al'asar ta yi. Kuma yaƙin garin ga ko bai yiwa da la'asar zuwa haɗo rana 2 hours ta isan mai yaƙin gari ya taddai. Karama ta yi aiki, ko mu ce annabi na mu'ujiza ta yi aiki. Yace ke rana, umurni an ka baki, ni ma umurni an ka bani, ka aikin ke hana nawa. Sai rana ta tsaya cis, sai da ya shiga garin nan ya yi fato ya gama ya komi da komi suna ta hwaɗi. Wannan hadisi ya tabbata, Muhammad Asidi Albani ya kawo shi a cikin silsila ta farko ma. Kuma a ƙarƙashin nan kuma ya ƙara tambihi cewa babu wanda an ka tsaye dan marana ya biya buƙata ta koya wani aiki sai Yusha'u bin Nunin. Raddi kan yan bid'a da ka cewa an tsaye dan ma Annabi Muhammadu rana, babu ta. Ko ga mauludin ban daga najita to ƙaryata, ƙaryata. Duk ƴan mujizin da suka faɗi duk ƙarya ƙarere ne. Akwai mujizi na annabi na ƙwaran, an ba su waɗi don sun ka waɗi kansu ta yi. Sai a fara faɗin cewa in ya taka duci sawu ne ka bayyana, girgije mai inuwa, bai bai yana ganin na baya ne, kaza kaza kaza, duk shi suka faɗi, wanda bai da wani umfanin faɗi don ba gaskiya na ba. Hasali annabi na ganin baya ne wuri guda ɗaya ganin baya ne in yana sallah. Shi dai suna ta tabbatar ga sallah ɗai. Wannan kuma wani abu na na daban. Amma ce ya taka duci sawu ne bayyana, amma ya taka yashi sawu ne bai bayyana, ƙaryata. Wannan ƙaryata. To da sauransu, cewa an tsamai da rana ya yi wani abu kaza, ya zo jihadi an tsamai da rana, rana ta ki waɗuwa sai da duk ƙaryata. Guda ɗaya annabin Allah Yusha'u bin Nunin, shi ɗai Yusha'u bin Nunin ɗin nan da Annabi Musa da Haruna suka rasu a cikin wannan ɗemuwa ta shekara 70 ɗin nan, to shi ya ci gaba da jagorancin Banu Isra'il. Kila kun fahimta. Kun san aiki Annabi Musa ya yaƙi wasu mutane, a an ka tura wasu ta su yi lekin asiri, sun kai tsoro sun ka dawo, ko ba haka ba? Da ke kasan Banu Isra'ila su ma yaskan kan suna suka ce idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Sun kai zaman su, Allah ya sa musu ɗimau. Cikin wannan ɗimauta Annabi Musa ya rasu, Annabi Haruna ya rasu, Yushau shine ya jagoranci. 40 ne ce ko? Oh, 40, 40 ba 70 ba, 40. 40 a ta zo cikin Qur'ani, shekara 40. To da Annabi Musa da Haruna suka rasu, shi ya jagorance su wannan garin da an ka sun ka ce ba shiga, da sun ka ji bari dole sun ka yadda a shiga. To ala kulli halin kaga wani abu ya bayyana. Annabi Yusha'u annabi na, ku fahimci wannan sosai. Don a wancan hadisi na tsaye da rana, annabi ya ce mai annabi, don annabi ce babu wani wanda an ka tsaye dan marana yayi wani abu sai annabin Allah Yusha'u. Ka gani, annabi ya ce illa nabiyullahi, annabi ya ce da kai ne nabiyullahi. Saboda haka cikakka ce ayi saɓani ga Yusha'u nabi na ko ba annabi na ba. A'a, annabi ya ce annabi na. An gane wannan karatu. In muna karatu aqida muna bayyana ta ko me don ka a bugi wani abu, ana karatu wani abu kuma ka can ka tabi wani abu daban kuma. To shi akwai cikin Yahudawa bara gurbi lalatattu mahuce ma Yusha'u Allah. Yusha'u. To ita aqidar da Abdullahi bin Saba suke kakanni ne, ita ya kai ce ma Yusha'u Allah. To ita kai ƙoƙarin ya ɗabbaka ta gami ga al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma Ali Allah. Shi ne aka so a yi maka tun ka gane. Dama Ibn Saba al-Yahudin ga aqida teta sadda yana can ba Yahude yana ce ma Yusha'u Allah, to ita aka sun yi apply ɗinta da ya ce ya shiga musulunci, sai ya sa ta ga Ali. Amma shi kan Aliyan mamaye to sai gudu. To gashi nan shi na cewa kana ya kulu, ya kasance yana faɗa hu ala yahudiyati, sadda yana ba yahude yana faɗa fi Yusha'u bin Nunin, game da Yusha'u bin Nunin, ba da Musa, ba Musa ya rasu alaihi salamu, yana faɗin mi bi hadhihi maqala, wannan zancen na cewa Allah na wanda ya faɗa ma Ali, to ai ya faɗa mu Yusha'u hakan, aqida ce hakan. Faqala fi Islami, to da ya shiga musulunci, Shi ya ka magana, mu ba mu yadda ma shiga musuluncin ba. Yawwa, da ya shiga musuluncin ba da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasu annabi ya shiga musuluncin. Sallallahu alaihi wa alihi. Kun ga dan shi aka magana, shi yasa bai ko sallama ku ci uslubin su. Sallallahu alaihi wa alihi. Da ya shiga sai ya kwaɗi haka fi Ali, ga Ali alaihi salamu, bi mithli zalika, irin wadacce mai Yushau ya ce shi ma Allah ne. An gane? Wa huwa awwalu, shi a farkon man shahara alqaula, wanda ya shaharar da magana, ya yi magana ta zama shuhur. Mala ya karanta ta da shadda, ce man shahara alqaula. Akwai bambanci a luga da shahara da shahara. In ka ce shahara, ka bayyana da abu ko ya san shi, khairan ko sharran, ba faɗi ba, neutral na kalimat shahara, babu shadda, sai a ce shahara qaula bi kaza, shi ya yaya ta kaza, ko alheri na ko abin ga. Amma in ka sa shadda, shahara, cin mutunci. Ya ka ce shahara fulanun fulanan, ya ci mai mutunci, irin wanda Bahaushe ka ce ya kware mai zane, shi ya shahara. To nan ba Ali ya ci ma mutunci ba, a wade ka nuhi, ana nuhin ya bayyanar da wannan magana, ba a santa ba, ba a taɓa santa cikin musulunci ba, ba a taɓa nasa a ce wani Allah ba. Kai, kun san wani abu? Ko kahiran Makka ba ce wani Allah ba, ya kake nan ba, Rabbu suka ce mai, ba Allah ba. Ko kahiri, amma suna bauta mai. Amma in ka tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa la yaquluna Allah. Ka ji irin wani kahirci sabo. Su kahiran ma in ka tambaye su waye sama, waye kasa, waye rana, waye kaza, za ce Allah. To amma missa kuka kiran Lata da Uzza da Manata da Hubal da kabarin wa da karma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah. Shi kaji fa akwai dan hankali hankali ciki ko? Akwai dan hankali hankali bisa ga nasaba. To shi nasaba shi ka kashewa, shi ka rayawa, shi ka baka, shi ka hana ma. Ku ji kahircin. Shi yasa Allah jika Muhammad ibn Abdul Wahhabi ya ce su yan ɗariku kahircin su yahi kahircin Abu Jahal da Abu Lahabi. Don Abu Jahal da Abu Lahabi in ka tambayo halicce ka ce kai Allah, wa ka bauta malata da Uzza? Missa ya ce don su kai ni ga Allah. Haba, ya hika hankali. Kai ko wanga kan iccen ka bauta ba, ko waliyin ka bauta, ku fahimci bambanci. Allah samu gane. To huwa awwalu man shahara alqawla bi fardi imamati Ali, shi a farkon wanda ya bayyanar da dole tilas a yadda da imamatu Ali, tilas. Wa azhara albara'ata min ada'i, shi a farkon wanda ya ce ya baraga duk makiyan Ali. Kuma makiyan Ali fa, abin da aka ce ma ghost workers, babu su fa. Ba shi a ghost workers, ma'aikatan da babu, babu makiyan Ali. To ko da mu da makiyan Ali a zamanin sabo, makiyan Ali babu su. Shi na ya creating wasu makiya ce suna yana amfani da su, ya ce su to su ana kuma har in dai kun bai sani ba su ka alina. Allah ji ka Ibnu Taymiyya, shi yasa dai ka magana ga suna ce har ya zage suka cewa ƴan Shi'a dun ka san ya ɗan yi zahi cikin Minhaju. Ku fahimci Minhaju, ƙoƙarin yake ya ture kaulin su, ya ce in ma kun ce sahabbai makiyan alina, in ko da ta tabbata makiyan alina, da kuma ba mu son alina. Allah sa ku gane magana. In duk sahabbai sun kai ijma'i ba son Ali, to Allah bai tara duk sahabbai kan bata. Shi yasa ku ce ma duk sahabbai suna ƙiyayya da Ali, to tun nan farko ku ba yabon Ali bana su ka tena kun kai. Allah sa ku gane. A ce yanzu a ce ko Sakkwato ka kai baka da masu kowa kin ka ya kai. Duk Sakkwato da ɗan banza da mutumin kirki da mallami da ɗan ƙwallo da ɗan area boys da mallami da liman da ladan, kowa bai son ka. Ha, to kai wa haki shin wai tukuna? Ka san akwai matsala. Eh, to a ce kowa bai son Ali, shi na ce to in ko kowa bai son Ali, to kuma ba mu so. Abin da ya kaso ya nan na ga musu raunin hujjarsu, magana ba ta hawa. Allah sa mu gani. Wa kashafa mukhalifi, kaji ba? Yayi hito na hito ga waɗanda sun ka saba mai shi ɗan Saba'u. Ya hito na hito wa aka farahu, ya kahirta su. Kaga su a farko masu kahirtawa. Don ka ce ma ɗan shi a kahiri, to kakka wani abu, aqidar su ita a farkon kahirci. To Allah yanzu ka ce mu mun ce duk ɗan shi a ce mai kahiri, misali duk ce kahirai, takfirul mutlaq, Shi muka yi ko? Kun fahimta? Takfirul mutlaq. In ka ce shi a kahirci na daban, amma ka ce sosowa ne kahiri na daban. Amma shi a kakka hana kowa kahirci ta, ita shi a kahirci ta. An fahimci wannan? To yanzu to kaddara dan shi aka ce makahiri, wai har wannan son ya sasanta tsakanin ku, ah, kai ku ai ba a ce mashi dan shi'a kahiri kaza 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 kaza, ai kuskure na, ai ka ce makahiri ai kaza, wai har ja ma hadisin wanda ya je wanda kahirci to tana in bosin za ta yi ko in ta hau ba wurin zama za ta dawo ko? Ce ka yadda, ce ka yadda duk wanda ya kahirta sahabbai to shi mina na, ce ka yadda shi da ya kaji ka ce mai kahiri ko in ta hau shi in ba shi na ba za ta dawo ko? To bari ta hau a ganin batan ta dawo, ba ta dawowa, ba ta bonsin. Saboda mi? Saboda already shi ya kahirta sahabbai, ya karyata Qur'ani, ya karyata nubuwa, ya soke wahayi, ya la'anci matan annabi, ya kahirce mu Ubangiji. Baro baro ya ce in dai Allah nan da ya aiko annabi Muhammadu, in dai shi ya Allah, to ba su yarda da shi ba. To shi wanga aka ce ba a ce mai kahiri. In ba a ce wani kahiri ba, ko Iblis ba a ce mai kahiri. Iblis dai, Iblis, Allah samu gane. Wa aka farahu, ya kahirta su. To fa min hunaka, to daga nan an ka samu qala man khalafa Shi'a. Wai kaji dan Shi'a naka magana. Wai daga nan an ka samu wanda ya saba ma yan Shi'a, wanda bai son yan Shi'a, shi yasa yaka cewa inna asalat tashayyu, asalin Shi'a, wa rafdi, asalin zagin Abubakar da Umar, ko asalin rafdu, za mu yi bayanin rafdu gaba, ma'khudhu min al-yahudiyyati, daga yahudanci aka ɗauko ta. Wa wanda bai son Shi'a, to da Allah mallan, ko kana son Shi'a, to daga an ka ɗauko ta, wa azata shikenan, to ai yahudanci na. Eh, amma sai ka ce waɗanda sun ka sa Shi'a suka cewa haka nan. To wannan nuba khati ka wadin waga magana. Sun zakara shaykhu shuyukh madhhab Shi'a Sa'ad al-Qummi. Shi wanga za mu ba da tarihi ne. Ka san dai Buhari ya ce hadisi ingantacce na, ka da ingantacce na ko? Imam al-Bukhari ne ka magana, ko ba haka ba? To Qummi haka yake cikin su, kamar a ce Buhari ya ce ko? To ya ce shaykhu, mallamin mallamai na aqida yan Shi'a, Sa'ad al-Qummi. Akwai al-Qummi kala kala, sai lokaci ya bari mu haɗe su. To ya ce shi da kai ne ya ce, ku saurara, ya ce sannan ya ambaci mawqifa, zakar zakadibi maf'ulun bihi mawqifa. Sannan shi wannan madugunsu ya ambaci mawqifa Ibni Saba'in al-Yahudi, matsayin Ibni Saba'in a Yahudi a cikin Shi'a, hina ma mi an matsayi ne. Kai, shi yasa nika cewa aqida bala'i ta, ko wace iri ta, in ta shiga ta zanna ba ta hita. Kawai kai ƙoƙari ta musulunci ta zanna, ta zanna ba ta hita. Eh, amma in ta banza ta shiga, Allahu akbar, ai matsala. Wai ku dibi wanda ya ce ma Ali Allah, Ali ya yi ƙoƙarin ya kama shi ya kashe, ya gudu. Ya kamata ma ya zama makiyanka ko wanda ya ce zai kashe kaka gudu ko? Amma saboda na iya ta zauna, ya ban mutane ana ta kashi, sun ce ba su yadda su bar kaulin sai in ya dace musu kure na. Ya gudu can, da ya gudu maɓoya, bayan shekaru an ka bashi labarin Ali ya rasu, ya ce ƙarya ta, Ali bai rasuwa, wallahi bai mutu ba. Gashi nan ku ji maganar mi opposition ɗin da ya ji Ali ya rasu, hina ma balagahu mautu Ali, lokacin da mutu Ali ta kai mai, haythu idda annahu lam yamut, ya ce wallahi bai mutu ba, bai mutu ba. To ko in ya mutu din an turbude shi. Wa qala bi raj'atihi, ya ce kai wallahi zai dawo. Wagala fihi, ya wuce wuri ciki. Ku ji wata magana yayi nan, za mu tsaya ga karatun. Wannan littafin Muhammadu Sa'ad Raslan, daidai wurin ga na rasuwa Ali tsaka jiya, ya ce wala ma balaga Abdullahi ibn Saba'in, lokacin da na ayu Ali ibn Abi Talib, lokacin da labarin mutuwa Ali ko rasuwa Ali ta kai ma Abdullahi ibn Saba'in, wa huwa bil Mada'in, yana garin Mada'in. Ehen, qala lil ladina ahu, ya ce ma wannan da ya faɗa mai Ali ya rasu, ya ce mai kazabta, ƙarya ka kai, wallahi ƙarya kai, bai rasuwa. Lauji ita na bi dimagihi, wallahi ko kwanya te ka taho mai ka ɗauko kai ne dai, tunda ya san Ali ko ka aje gaba garan, lalle babu kutungulu.
Ka san ko duk wanda ga kai babu kutungulu nashi, kutungulu aka ce ko kutungu ko babu ba da makogari ne zuwa kawahu babu shi, kai kan gani, ka san da ya mutu ko? Yace wallahi da kan Ali ka taho min fi 70 surratan, cikin a jikka 70, ka ba kwashe kwanya ka rarraba ta, ba iyakar dai ta lalata ta tarwace wanda ba ta haɗuwa ba. Wa aqamta ala qatalihi 70 adalan, ka kawo min adili 70 duk gaba gare su an kashe Ali, la'alimna annahu lam yamut, wallahi bai mutu ba. Ka kawo adili 70 su rance da Allah sun ga an kashe Ali. Kai ba haka nan maka zo min da gawa te, kakka ma zo da gawa te lahiya lau, a kace kai daga kutungulu, kutungu nashi a raba a tabbatar da ya mutu, wallahi ban yadda ba. Sai mi ya ce wala miqutal, wallahi ba a kashe shi ba, lam ya mutu, bai mutu ba, wala miqutal kuma ba a kashe shi ba, kuma wala ya mutu, bai mutuwa hatta yamlikal arda, sai ya ci duk duniya, sai ya ci duk duniya. Wannan ita ce aqida ya Shi'a ta kowa, ta kowa hannan har yanzu har ta makwacinka ita aqida ce, ita aqida su ta, ita aqida su. An fahimci wannan? Allah samu gane za mu tsayawa gobe sai mu ci gaba, wani sati mu ci gaba da Imam Manga. Imam Manga sai ka ji, sai mu ragaye ma a faɗa ma ya buɗar da a ciki na zaɓen su, na zaɓen su su ɗaya waɗanga. Tunda zuriyar manzo sallallahu alaihi wasallam ai ba waɗanga ɗaya na ba. A ƙarni, duk ƙarni ɗan guda aka samu. Allah da ya shirye da mu. Jama'a mu fahimci, muna so mu fahimci shi a ilmanci fa. Kan mu do ba irin cajin Sakkwatawa ba, ko ba haka ba, caji aka ilmance ya zan kana iya magana ɗan Shi'a. Ko irin ya zo ya karatu ya dawo, kana iya magana da shi. Tambayoyin da za ka yi mai ɗaya bai da amsar su. Allah sa mu gane. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tambaya ce ko ne?
Shawara.
Time.
Da Abin da ya shahi Sokoto State Children Protection Act da kuma na biyu.
Time. Ba matsala, wani ya rubuta mana wasu shawarwari ga wasu abubuwa da ka kai su dawo. To insha Allah za mu karanta, an karanta a tattauna game da abin, sannan a san shawarwarin din ko za a karanta su gaban mutane, kuma ya karanta me ra'ayin abin nan. Abin da nika son ja hankulan mutane, akwai wasu abubuwa da mutum guda ya wuce maganar su. Al'amurra na waɗanda ake ce musu suna Sheikh Usman bin Fodio ka ce musu ammatil balwa. Abin da aka yi duk duniya, to fatawa ta ta duk duniya, mutum guda bai ba da fatawa game da ita. Yawwa, sannan kuma akwai wasu abubuwa da ko ba haka suke ba, akwai matakan da aka ɗauka a gyara, ba wurin ɗaya karatu aka gyara su ba, akwai wasu abubuwa da yawa. Amma dai shawara ta basuwa ga wasu abubuwa da ba su ambata su, ga tunan sai mun karanta mu san me ra'ayin musulunci ko me ra'ayin malaman musulunci game da shi. Ba a ce ra'ayin musulunci, ra'ayin malaman musulunci game da wannan. Insha Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.